واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan Shawwal, watan 10 a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 idan ban manta ba ga watan 1 shekara ta 1000. Darasin da ya gabata mun fara kitabul mujahada ko babul mujahadati, babun fil mujahada. Mun tsaya a ƙarshen hadisi na 102 cikin littafin gaba ɗaya, hadisin Abu Huraira da manzon Allah ke cewa al-mu'min al-qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, zuwa ƙarshen hadisi. Yau kuma za mu tashi hadisi na 103 wanda shine hadisi na bakwai cikin wannan babi. As-sabi'u anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: حفت بدل حجبت، وهو بمعنى أي بينه وبينها هذا الحجاب، فإذا فعله دخلها. Wannan hadisi na bakwai cikin wannan babu, anhu, shi ma an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: hujibatin naru bishahawat, an sha makance wuta da dangin kayan sha'awa, an lulluɓe wuta, shine ma'ana hujibat, an sanya hijabi an lulluɓe wuta da dukkan kayan sha'awa. Wa hujibatil jannatu bil makarihi, an sha makance aljanna bil makarihi, da dukkan abinki. Abinda wannan hadisi ke nufi, irin abin da zuciya ke sha'awa irinsa ne galibi ke kai mutum zuwa ga wuta. Irin abin da zuciya ke kyamarsa, take ɗari-ɗari da shi, ba ta son aiwatarwa, irinsa ne in an lalashi zuciya gabbai sun aikata zai kai mutum gidan aljanna. To kaga a nan gurin dole akwai mujahada, sai ka yaki zuciyarka dangane da abin da take so, wato ka hana mata shi dan ka kosar da ita da abin da Allah yake so, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so. Sai ka yaki zuciyarta dangane da abin da take ki, wanda shine asalin abin da shari'a ta ce yi, ka yaki zuciyar danganin gabbai sun aiwatar da shi dan ka samu shiga aljanna. An gane ku? Da haka Allah ce: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Dukkan wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban Ubangiji ranar tashin kiyama da irin tambayoyi da za a yi masa a wajen, sakamakon haka kuma sai ya hana rai abin da take so, ya hana zuciya bukatunta, irin wanda ya ƙunshi saɓon Allah, irin wanda ya ƙunshi kangarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to irin wannan aljanna ita ce makomarsu. Allah sa mu cikin. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya da Muslim ya kadaita da ita, huffat badala hujibat. A maimakon a ce hujibat sai aka ce huffat, duk dai ma'anar su ɗaya ne. Wa huwa bi ma'anahu, malai ce shi kansa lafazin huffat din daidai yake da lafazin ma'anar hujibat. Wa huwa bi ma'anahu ay bainahu wa bainaha hadha al-hijab, tsakanin shi da ita an sanya wannan hijabin. Idan aljanna ce, tsakanin dan adam da ita an sanya hijabi na dangin abin da mutum baya so, sai mutum ya yaye wannan hijabin ya tunkuɗe shi sannan ya shiga aljanna din. Idan wuta ce, tsakanin shi da ita an sanya wannan hijabin, shine dangin ababen da zuciya ke sha'awa. Idan mutum ya kusance su, kaga ya yaye hijabin su kenan na shiga wuta. Allah kare. Fa idza fa'alahu dakhala, idan ya aiwatar da wannan abu to kenan zai shiga ciki. الثامن عن أبي عبد الله حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة، فقلت: يركع عند المئة، ثم مضى، فقلت: يصلي بها في ركعة، فمضى، فقلت: يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترسلا.
Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, wa idza marra bi su'alin sa'ala, wa idza marra bi ta'awudhin ta'awwadha, wa idza raka'a faja'ala, thumma idza raka'a faja'ala yaqul, thumma raka'a faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim, فكان ركوعه نحوا من قيامه. ثم قال سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullah, alkuniyarsa kenan, sunansa shine Huzaifa ibn al-Yaman. Shi da babansa gaba ɗayan su sahabbai ne. Mahaifinsa ɗin ya yi shahada a ranar da aka yi yaƙin Uhud, amma wata shahada da takobin mummunai ba da takobin kafirai ba. Mummunai suka far masa tsammanin su kafirai ne. Huzaifa na cewa babana ne, babana ne, ba su ji magana sa ba har sai da suka kashe shi. Yace to Allah dai ya gafarta mu, duk da haka bai fushi ba. Wannan hadisi an karbo daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ma, shi da mahaifinsa kenan. Qala ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama zata laila, na yi sallah tare da annabi a wani dare. Wannan ya nuna wannan sallar sallah ce ta nafila, qiyamul layl ne, domin idan sallar farilla ce ai ba zai iya iyakance adadin sallolin da ya sallata da annabi ba, inda a ce magariba ce ko isha'i. Amma qiyamul lailin da yayi tare da annabi kuwa zai iya kirge ko so nawa yayi. Yace na yi sallah tare da annabi a wani dare, faftataha al-baqara, sai ya buɗe baqara ya fara karatu da ita. Fa qultu, sai na ce a zuciyata, wato ba wai na ce da baka ba, yarka'u inda al-mi'a, mai yiwa zai ruku'i idan ya je ƙarshen aya ta 100 kenan. Wato kowace raka'a a karanta mata aya nawa? Aya 100 kenan. Thumma madha, sai annabi bai tsaya bai zarci. Fa qultu yusalli biha fi raka'a, sai ce to mai yiwa raka'a ɗaya zai da suratul baqara gaba ɗaya. Fa madha, da ya zo ƙarshen bakara din sai ya sake zarcewa. Fa qultu da ya zo ƙarshen raka'a din, wato da ya zo ƙarshen abin nan, da ya zo haka ne, thumma madha fa qultu yusalli biha fi raka'atin fa madha, nace mai yiwa zai raka'a ɗaya, da ya zo ƙarshen bakara din a maimakon yayi raka'a sai bai ruku'i ba. Fa madha, sai ya ci gaba da sallah. Fa qultu yarka'u biha, nace mai yiwa dai zai ruku'i da ita. Thumma ftataha nisa, kawai sai na ji ya buɗe suratul nisa. Fa qara'aha, ya karanta ta. Thumma ftataha ala Imran, sannan sai buɗe karatun Ali Imran. Fa qara'aha, ita ma ya karanta ta. Wato ya karanta waɗannan surori guda uku a jere: Bakara, sannan suratul nisa, sannan suratu Ali Imran. Wato wannan ke nuna mana jerin surori na Alqur'ani da aka faro da Fatiha, sannan Bakara, sannan Ali Imran, sannan Nisa, sannan Ma'ida, sannan Al'an'am, Al'araf, har ka je zuwa ga suratul Nas ta ƙarshe. Wannan jerin surorin bisa ga wannan tsarin ijtihadin sahabbai ne, ba nassin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ne. Da haka idan ka faro karatun Alqur'ani ba dole ba ne ga mai karatu a ce sai ya bi wannan jerin. In ya ga dama ya karanta Bakara, sai ya je kawai ya bismillah ya karanta Taha, sannan ya koma ya karanta Ali Imran, sannan kuma ya je kuma bayan ya gama sai ya suratul Hajj, sannan ya koma ya faro suratul Nisa'i. Abin da dai ake so ya karanta Qur'ani gaba ɗaya. Amma cewa dole sai ya jera wannan surorin haka ba shi ba ne. Mai ke nuna jera su ba ne gashi a sallallahu alaihi wasallam da ya kammala Fatiha ba suratul Baqara bai suratul Ali Imran ba sai ya Nisa'i, sannan kuma sai koma ya sai koma ya Ali Imran. Ina fata ko kai. Ashe wannan jeri tartibu suwar ɗin nan tawqifiyyun la tawqifiyyun. Abin da ake nufi da tawqif, abin da yake nasin annabi ya tabbatar. Tawfiq ijtihadi. Ashe jera su haka ijtihadin sahabbai ne. Wannan shi na da ra'ayin jumhurin malamai, a cikin su akwai Abubakar Baqillani, akwai Imam Malik ibn Anas, ba manta ba. Amma jerin ayoyin da ke cikin kowace sura wannan da nasin annabi ne, ba da ijtihadin sahabi ba ne. Alhamdulillahi rabbil alamin a ce ita ce ta farko, sannan arrahmanir rahim ita ce ta biyu a cikin suratul Fatiha, sannan maliki yawmiddin ita ce ta uku, Sannan iyyaka na'budu, wannan jerin haka annabi jerin ta cikin kowace sura. Jerin ayoyinta wannan nassi ne na annabi, amma jerin surori ijtihadi ne. Kun fahimci wannan da kyau? Ashe idan abu ya zanto nassi ne na annabi, ya halatta mutum ya saba wannan jerin? Baya halatta ka zo alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, arrahmanir rahim. Kaga sai mu ce jerin da kai ɗin nan ba haka annabi ya jera su ba, ya jera su ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin, kamar yadda hadisin Ummu Salma ya nuna. Sannan kuma surori galibi zaka samu sura ta ɗauki wani adadi na lokaci tana sauka, adadin watanni tana sauka. Lokacin da duk sura ta sauka wani adadi na ayoyi, sai annabi ce wannan ayoyin ku sa su wuri kaza a cikin sura kaza. Dan sai sura ta fara sauka bata ƙara shi gaba ɗaya ba, sai kuma a fara saukar da wata surar, ita ma bata ƙara shi ba, sannan a fara saukar da wata, sannan sai a kawo waɗansu ayoyi na suran farko. Idan aka saukar da su sai annabi ce wannan ayoyin na waccan surar ce ta farko, ku sa su daidai wuri kaza cikin sura kaza. Sallallahu alaihi wasallam. Ashe jerin ayoyi wato ainihin tawqif ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma jerin surori tawfiq ne, yani bi ijtihadin sahabati radiyallahu anhu. Kun gane wannan da kyau? Yaqra'u mutarassilan. Waɗannan surori guda uku da manzon Allah ya karanta, yana karanta su mutarassilan, a jere daki daki. Abinda ake nufi da mutarassilan, ƙarshen kowace aya yana tsayawa a hankali yake bi, ba a guje ba. Tare da haka ya zamar bi ayatin fiha tasbihun sabba, yayin da duk ya wuce wajen wata aya da an ambaci tasbihi cikin ta sai ya tasbihi. Idan ya zo sabbih isma rabbikal a'la, ba umarni aka yi ba, to sai ya dakata da ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ya dakata nan wurin. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko so ɗaya ko so wani adadi. Sannan allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Duk inda ya wuce aya da ta maganar tasbihi sai ya tsaya yayi tasbihi. Wa idza marra bi su'alin, idan ya wuce wajen wata aya da take maganar roko, sa'ala, sai ya roƙo, kamar yadda Allah ce was'alullaha min fadli inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Sai dakata ce Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Sannan sai ci gaba ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. Haka duk inda ya je inda aka roƙo aka ce roƙa sai roƙa. Wa idza marra bi ta'awudin, idan ya wuce wajen wata aya da ta yi magana isti'aza ta'awwaza, sai ya nemi tsari din. Idan ya karanta fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, sai da ka ya nemi tsari din daga shaitan din. Wa idza qara'ta al-qur'an, duk inda aka ce dai yayi isti'aza sai yayi kafin ya wuce. Thumma raka'a, a haka ya ce yin karatu sannan yayi ruku'i. Fa ja'ala yaqulu, sai ya shiga yana mai cewa, domin ja'ala yana cikin af'alu shuru wanda ke nuna fara abu. Yana yin ruku'i bai yi wata wata ba sai ya fara cewa subhana rabbiyal azim. Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, dade wanda ya ruku'i kusa take, dab take da daɗe wanda ya a tsaye dazu wajen karanta surorin can uku. Thumma qala, sannan bayan ya dadewar sannan sai ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Ya faɗa waɗannan kalmomi guda biyu. Thumma qama, sannan sai ya miƙe qiyaman tawilan, tsayuwa wadda take mai tsawo, qariban mimma raka'a, dab ko kusa da irin dadewar da ya cikin ruku'i. Thumma sajada, sannan sai annabi ya sujada. Fakala, sai ya ce subhana rabbiyal a'la, wato ya karanta wannan tasbihin. Fakana sujuduhu qariban min qiyamihi, sai ya kasance sujudar da yayi, dadewar da ya ciki dab da dadewar da yayi ta tsagowa daga ruku'i kafin ya tafi sujuda. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Wato wannan na nuna annabi na bin daki daki, ma'ana muƙaddara cewa idan a wajen tsayawar da yayi wajen karanta waɗancan surori yayi awa ɗaya da kwata, to idan ya zo ruku'i daɗe wanda yake cikin ruku'i kuma zai awa ɗaya Ko da minti 5 ko da minti 10, dan dab da waccan tsayuwar. Idan ya dago kuma daga ruku'i, dadewar da zai a tsaye kafin ya tafi sujada kuma ita alal akalli awa 1. Daga nan idan ya tafi sujada kuma, dadewar da zai a cikin sujada ita kuma alal akalli minti 50. Ina fatan kun fahimta. Haka annabi ke tafiya da su a jerance. To tunda zai daɗe a cikin ruku'i irin wannan dadewa, menene abin da zai yi? To kaga dai wannan tasbihin dai ba so ɗaya zaka yi ba, dai dan kai so ɗaya sauran ranar lokaci me zaka yi? To shi wannan tasbihi, abin da waɗansu malamai suka ce shi ne mafi karanci ka yi so ɗaya. Idan za ka yi tsaka tsakiya ka yi uku, in za ka yi mai tsawo kare wuce 10 ko 11. Wannan dai ijtihadin waɗansu malamai ne. Abinda dai sunnar annabi ta nuna, mafi karanci ka yi so uku. Dai idan muka ce so ɗaya, ai ba za ka rasu sosai cikin ruku'i ba, amma yi so uku dai koya an samu nutsuwa. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Allah kalli ka guda ku kana su. Mafi karanci da suna ta nuna adadin su uku, mafi yawanci ko baya da adadi. Ka iya 70, ka iya 100, ka iya sama da 100, wannan ba ya maka iyaka ba, gwargwadon dadewar da kaga zaka iya yi a cikin sallarka. Ina fatan kun fahimta. Waɗannan al'amurra, wannan dai na nuna mana ijtihadin annabi da zagi dan tsansa wajen bauta ga ubangijinsa. Mu duba matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallam da cewa shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, amma tare da haka yake bayar da irin wannan lokaci mai yalwa dan abin da yake nafila ba ma farilla ba, sallallahu alaihi wa sallam, dan saboda nuna wa mutane matuƙar ijtihadin da ake so su rinka yi dangane da abin da ya shafi ibadojinsu na yau da gobe. Hadisi na gaba at-tasi, hadisi na tara, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laylatan fa qala al-qiyam hatta hamamtu bi amri su'in. Qila: wa ma hamamta bih? Qala: hamamtu an ajlisa wa ada'ahu wa ada'ahu. Muttafaqun alayhi. Hadisi na tara cikin wannan babi daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani dare. Shi ma dai wannan ya nuna qiyamul layl ne. Fa qala al-qiyam, sai Annabi ya tsawaita tsayuwansa, hatta hamamtu bi amri su'in, har na himmatu da aikata mummunan aiki. Qila, sai aka ce da shi: wa ma hamamta, me kai himmatu ka yi, me kai niyyar da ka yi? Kana sai ce: hamamtu an ajlisa wa ada'ahu, ai saura kiris in zauna in ƙyale annabi dan na gaji da tsayuwa. To shi ma Abdullahi dan Mas'ud fa yana cikin sahabbai masu yawan ibada, amma da suka zuba da annabi kaga bai ji daɗin labarin ba sosai, saura kaɗan shi ma ya ja da baya. Wato dan a nuna iyakacin mujahada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malamai suke cewa wannan ke nuna idan kana sallah tare da liman ba a so ka gudu ka bar shi, domin da a ce za ka iya gudu ka bar shi babu laifi, to da Abdullahi dan Mas'ud ya gudu ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ko nafila ce ma ba farilla ba, an gane ku. Amma tun da wannan na nuna ƙarancin ladabi dangane da mu'amalar ka da liman, to da haka sai ya jure bai gudu ba, dan baya son yayi abin da yake ƙarancin ladabi ne, duk da in yayi ba haramun yayi ba, an gane ku. Sai fa liman ya tsawaita cikin sallar farilla, kai kuma kana da uzurin da zai fitar da kai, to a nan gurin ka iya fita shi kenan ka je kai sallar ka kai kadai. Kamar yadda wani saurayi yayi lokacin da Mu'adh bin Jabal ya tsawaita masa sallah sama da kima, ya ja ya ja an daɗe, ya ga dai har yanzu ba a yi ruku'i ba, shi kuma yana da uzurorin kansa, sai kawai ya fita daga cikin sallar ya koma gefe guda yayi sallar sa shi kadai. Abdullahi dan Mas'ud ya tuhumce shi da cewa munafiki ne. Aka je aka yi karan shi wajen manzon Allah. A Mu'adh kai yake tuhumce shi cewa munafiki ne, aka yi karan sa wajen manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: to kai me yasa ka tafi kabar wace? Ya tsawaita da yawa, ya zo masallaci wurin ka ya sallar isha'i tare da kai, kuma sai ya daɗe yana hira, mu ko muna can muna ta jiran sa a unguwar mu har sai ya zo ya mana sallah. To da ya zo a maimakon kuma ya ja gajeren sura kuma sai ya ja dogon sura, ya kuma na gaji da jira, ina da abubuwa na dan haka da fice da je na sallah ta ni kadai na tafiya. Manzo Allah ce: to kai Mu'azu, dan zaka yi sallah da mutane ka daina fitinan mutane, ka ja gajejjerun surori waɗanda ba za ka wahalar ba, wanda tsawon su bai yawa ba, sannan kuma wato ba su zanto gajeru da yawa ba. Haka ya kamata kai, don saboda cikin mutane akwai masu rauni, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Sannan ce: to kai da kaje ka ga sallar ka gefe guda ka je kai me ka karanta? Yace: abin da na karanta shine Fatiha, na roki Allah aljanna, na nemi tsari daga wuta.
Amma ma adri ma dandana tuka wa dandana tu Mu'az. Gungunin da kuke kai da Mu'az lokacin da kuke cikin ruku'i, ban san me kuke roƙa ba, ni dai na roƙi aljanna, na ne tsari daga wuta. Manzo Allah ce ana wa iyyahu haula nudandin. Ni da Mu'az duk gungunin da muke ba mu wuce nan ba mu dan ba. Sallallahu alaihi wasallam. Koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hikimomi masu yawa ciki. Sai dai mu ta ƙoƙarin kwatantawa, wata rana mai tuntube, wata rana mu ci nasara, haka dai rayuwar take. Almuhim dai fa atal qiyam hatta hamamtu bi amr su'in, qila wa ma hamamta bihi, qala hamamtu an ajlisa wa da'a, muttafaqun alayhi. Waɗannan salloli da manzon Allah yayi, da wanda yayi tare da Huzaifa, da wanda yayi tare da Abdullahi dan Mas'ud, dukkanin su salloli ne na dare waɗanda suke na nafila. A gane ku. Al'ashir, hadisi na 10, an Anas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yatba'u al-mayyita thalathatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abu uku ne suke bin mamaci: ahluhu, iyalin gidansa, wa maluhu, da dukiyarsa da ya mallaka. Sannan abu na uku shine me? Wa amaluhu, sannan kuma da aikinsa. An gane ko? Wannan dai galibi wato daga cikin mamata abin da yake bin su kenan. Amma a iya samun wani wanda kila ba da komai tunda ba da iyali din, kuma shi bako ne a gari, kuma ba da dukiya din, ya kasance abin da yake bin sa kawai shine aikinsa. An gane ku? To sai manzo Allah sai fa yarji usnan wa yabqa ma'ahu wahid, sai biyu su dawo, sai ɗaya ne kawai zai wanzu tare da shi. Menene biyun da za su dawo? Me abin da zai sa? Yace yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ababan nan uku, iyalinsa da dukiyarsa da aikinsa. Fa yarji'u ahluhu wa maluhu, sai iyalinsa da dukiyarsa su dawo, wa yabqa amaluhu, sai ya kasance aikinsa ne zai wanzu da shi cikin kabarinsa. Domin ba abin da zai shiga da kai cikin kabarinka sai aikinka. Dangi idan sun ɗauke ka kan kafaɗunsu da sun je sun sauke, dawowa za ta yi ta ƙyale ka. Haka dukiyar mutum ma wato dawowa za ta yi ta ƙyale shi. To dukiyar mutum tana iya bin sa ne, shine dan su malamai suka ce abin da ake nufi da dukiya a nan galibi shine bayi. Wani lokaci za ga an je binne mutum har da bayansa, wanda wannan dukiya ce, ɓangare na dukiya. Waɗansu kuma suke nuna kamar ana bujuro wa mutum wannan dukiyar ne dan a nuna masa cewa ka ganta dai ba matsayin komai ba ne ba, haka zaka mutu ka bar ta, ba za ka je lahira da ita ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Abinda wannan ke nunawa, sai mutum ya zage dan sai kenan yayi abin da yake shine tabbas. Domin idan mutum ya shagalta wajen tara dukiya dai, ƙarshe dai mutum zai mutu ne ya barta. Haka idan mutum ya iyalinsa suka shagalar da shi, suka hana shi bin Allah, ƙarshe dai daga kabari kun riga kun raba gari da su, za su kai ka su dawo, kai kuma su baro ka a can gurin. Ashe aboki na gari da ya kamata ka kula da shi tun a nan gidan duniya shine aiki, dan shine abokin zaman kabari. In aiki ya zanto na gari, sai ya haskaka wa mutum kabarinsa, kuma mutum ya samu damar ansa tambayoyin nan guda uku da za a yi masa: man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyuka. Ya ansa daidai, a yalwanta masa kabarinsa kamar yadda hadisi ya nuna har tsawon zira'i 60. Sannan a haskako masa matsayinsa da ke cikin gidan aljanna tun kafin a je kiyama din ya riƙa gani. Idan aiki ya zama mummunan aiki kuma, ya cika kabarinsa da wari, sannan kuma ya kasance ba zai iya amsa waɗannan tambayoyi guda uku ba. Sannan kuma a maimakon a yalwanta kabarinsa, wannan tsani ɗaya ma sai a ƙara matse shi kuma hatta ta khalifa adla'uhu, har sai haƙarƙarin dama sun haɗe da haƙarƙarin hagu. Allah ya tsare mu. Dan haka a wani hadisin yake cewa wato shi kabari ko dai ya zanto dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, ko ya zanto rami daga cikin ramuka na gidan wuta. Yadda za ka yi ka gyara ko wannan ka gyara kabarinka shine aiki da imani. Duk aiki komin kyansa in ba a gina shi kan imani ba, Allah ba zai karɓa ba. Ha kuma duk imani in ba bi shi da aiki ba, ya zanto gutsararren imani, bai zama cikakken imani ba irin wanda ake bukatan bawa ya yi shi don ya samu tsira daga wuta, ya samu shiga cikin gidan aljanna. Alhadi ashar, hadisi na 11, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. عبد الله بن مسعود yake cewa manzon Allah ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum, Aljanna ita ce mafi kusa zuwa ɗayan ku min shiraki na alihi, sama da hancin takalminsa. Shirak a larabci, lokacin da ka sa takalmin slippers ko faɗi, wannan abin da ke shiga tsakanin babban ɗan yatsa da ɗan yatsa na biyu, ba shine hancin takalmi ba, shine shirak a larabci. To yanzu wannan akwai abin da zai fi shi kusanci da kai? Manzo Allah ya nuna aljanna ta fi kusa da kai sama da wannan hancin takalminka. Yace wan naru mithlu zalik, haka ita ma wuta tana kusa da mutum sama da hancin takalminsa. Abinda wannan ke nufi, irin aiki kankane da zaka raina na alkhairi shine irin wanda idan kai ƙarshe ya jawo maka shiga cikin aljanna. Irin aiki kankane da zaka raina na sabo ka ce yau dan kaza ma, irin sa ne wanda idan mutum ya ƙarshen ta ya jawo masa shiga cikin wuta kuma ya daɗe a ciki. Ashe dole sai mutum yana mujahada kenan, tunda dan kankanin abu zai kai aljanna, dan kankanin abu na iya gadarwa mutum shiga wuta. Ashe dole sai mutum yana lura, yana sanya kulawarsa dangane da me zai jawo masa rahama wurin ubangijinsa, menene abin da zai jawo fushin Ubangiji dan mutum ya kauce masa. Akwai wani hadisin da manzon Allah ke cewa mutum zai iya furuci da kalma ɗaya wadda ba kwata-kwata ma ko kulawarsa baya sawa dangane da ita. Kalma ɗaya ce ta alkhairi, amma tsammanin ta bata kai matsayin komai ba, sai ya kasance ta gadar masa shiga gidan aljanna. Yusuf da mutum zai furuci da kalma ɗaya ta sharri, tsammanin sa bata taka karama ballantana ta karya, amma ƙarshe sai ta jefa shi cikin ramin wuta tsawon shekara 70. Ka jefa abu shekara 70 kafin ya je ƙarshen sa, ramin da za ta gadarwa da mutum shiga ciki kenan. A shi kenan bai dace ba ka raina aikin alkhairi komin kankantarsa, haka bai dace ba ka ki kulawa da aikin sharri wajen nesantarsa komin kankantarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misalan wannan da cewa kamar mutane ne guda biyu, a ko ka ce kamar ayari ne na mutane, sai suka yi tafiya, lokacin cin abinci yayi suka sauke guzurin su babu itace. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai shugaban tafiya ya umarce su kowane mutum ɗaya ya je ya kawo mana kiran kara ko kiran itace guda ɗaya, kar ya kara kan ɗaya. Adadin mutanen ku suna da yawa, wannan ya je ɗauko ɗaya ya kawo, wannan ya je ɗauko ɗaya ya kawo. Saboda adadin mutanen da wannan ya kawo kire ya kawo kire, sai ga sun samu kan ice guda waɗanda suka samu hura wuta da shi har suka gasa gurasa su suka ci suka yi tafiye su. Yace to yadda kuka ga wannan kiran ɗaya yake, wancan ya kawo ɗaya, wancan ya kawo ɗaya, ce to haka ayyukan zunubi suke. Kana rena wancan ɗan kaɗan gashi nan ya zo an rubuta an ajiye, kai baka sani ba, gobe ka sake ɗan kaɗan an ajiye, jibi ɗan kaɗan, gata ɗan kaɗan, bayan awa ɗaya ɗan kaɗan, da haka da haka sai suka taru suka yi mai, sai suka zama sun yi yawa. Duk dai wannan domin mutum ya sa kulawa. الثاني عشر حديث نقوم شابيو عن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل الصفة. Wannan mutum da ake kira Rabi'a ibn Kilab al-Aslami, dan kabilar Banu Aslam, alkunyarsa Abu Firas, asalinsa khadim Rasulillah, mai hidimar gida ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce khadim yana ɗaukar ma'anar bawa, wani lokaci kuma yana ɗaukar yaron gida. Wannan yaron gidan ko mace ne ko namiji ana kiransa khadim. Idan mace ce khadim, idan namiji ne khadim, a larabci dai na sosai. In ka ji an bambance namiji a ce khadim, mace a ce khadima, to ba larabci ne na sosai ba na malamai, larabci ne na awam, gama garin mutane. Amma a larabcin ba a bambancewa tsakanin yaro da babba, tsakanin mace da namiji. To shi wannan yaron gida ne na manzon Allah mai masa hidima. Wa min ahli suffa, asali yana cikin ahli suffa, waɗansu fakirai da suka zo Madina, kuma duk an raba masaukai su ba su samu wurin sauka ba. Sai aka yi wata katuwar rumfa dab da masallacin manzon Allah daga ƙarshe can wajen saman baya aka yi wata rumfa daga baya wadda a nan suke kwana. Hidimar su shine kawai suna jira yaushe za a kada gangar jihadi don su fita jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Kala shi Abu Firas ya ce kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina kwana tare da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa atihi bi wudu'ihi, yana kwana tare da annabi a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, a shimfiɗa ɗaya, a'a ba wai a ɗaki ɗaya ba, ba kuma a shimfiɗa ɗaya ba, a gida ɗaya, ma'ana yana dab da ƙofar gidan manzon Allah, ko da manzon Allah zai buƙaci waɗansu al'amura cikin dare, wa zai ɗebo mun ruwa a rijiya? Abu Hurairah sai gani da an zo shi yana farke yana jira kawai annabi ce ai kaza yi. Wa zai je wuri kaza? Yace To haka wata rana nake zuwa in kwana ƙofar gidan manzon Allah, ina jiran ya fito yayi umarni cewa ayi kaza mun muzartar. Fa atihi bi wudu'i, ya ce ni ke kawo masa ruwan alwalarsa. Wudu da yawa wawan fataha ya zama ruwan da ake alwala da shi, amma da an yi dhamma an ce wudu ya zanto ita alwalar kanta. An gane ku? Fatihi bi wudu'ihi, sai ka gana kawo masa ruwan alwalarsa, wa hajatihi, da duk wata buƙata ta shi da ya nema. Fa kana li, sai ya ce da ni wata rana da ya ga yawan hidimata, shi ko manzon Allah karimi ne, idan kai masa karamci sai ya rama, ko yaya baya ƙyale kaka. Kuma haka ya umarci mutane, ya ce dukkan wanda ya muku karamci kuma ku rama da karamci ta wata hanyar. Idan shi mai kuɗi ne, kai baka da kuɗin da zaka bashi, ai zaka iya yin wani abin da kai ma kayan motsi ya ji daɗin sa, ko ba kuɗin ba kuma ya fi kuɗi daɗi wurin sa, kai ma sai ka ribaci wannan kai. Manzo Allah ce man sana ilaikum ma'rufan fukafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'una fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tum. Wanda ya muku alkhairi ku rama masa, in ba ku samu abin da za ku rama masa ba, ku yi masa addu'a ta gari irin wanda za ku ji cewa lallai kun rama masa alkhairin da yake. To wannan duk mutum wanda yake karimi cikin mutane, cikin mabukata, cikin talakawa, haka yake, in an yi masa karamci baya rainawa. Amma akwai kangararre, akwai la'ib cikin mutane wanda an yi masa karamci sai dan kaza ma da ya bani, baya jin cewa an yi masa karamci. To ya kamata mutum ya zanto mai godiya ga mutane in sun masa alkhairi. Haka manzon Allah ce karama alkhairi ko kuma kai addu'a ta gari gwargwadon yadda zaka karama. To wannan mutum yana taiwa annabi hidima. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga hidimar tana da yawa, sai ya ce san tambayi buƙatar ka, kai ma da yau in maka hidima, faɗi me kake so in yi ma. Sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu, Abu Firas ya ce as'aluka murafaqataka fil janna, abin da nake so in yi tarayya daga gidan aljanna, ba da wata buƙata sai wannan. Fa kana sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a wa gaira zalik, shin ba za ka nemi wata buƙatar ba daban man da wannan? Ka canja dai da wata daban wanda ba wannan ba, wannan ka tana da girma matuƙa ƙwarai da gaske. Qultu, Abu Firas ce huwa zak, in dai buƙata ce ita ce wannan, ba wata sai ita. Qala, sai manzon Allah sai da shi fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, to ka taimaka mun wajen cimma buƙatar nan taka ta hanyar yawan sujuda. An gane ko? Wato yawan salloli kenan na nafila suna daga cikin abin da zai taimaka wa mutum ya samu shiga aljanna. Wato manzo Allah zai masa addu'a, amma addu'ar manzo Allah kadai ba za ta yi ba, kai ma kuma sai ka kara da kaza. Sai a yi taimakekeniya da juna tsakanin addu'ar manzon Allah da kuma kasratu sujud, sai a samu shiga me? Sai a samu shiga gidan aljanna. To wannan na nuna kenan mujahada sosai da sosai da yawan ibada da ake so bawa a ya rinka yi. Wato manzo Allah na shiryar da mutane al'amura masu yawan gaske. Kaga akwai wani balaraban kawai da wata rana annabi ya bi ta garin su, guzurin sa yanke masa, sai wannan balaraban kawai wa annabi karamci. Sai manzo Allah ya bashi adireshin, sai ya ce duk ranar da ka zo Madina ka biyo ta gidana nima kaga aiki da cikawa. Sai ya biyo ta gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ne wanda da je ka je garin mu wata rana baka masauki ka ji daɗi ko da ba ni ma yau gashi na zo. Sai manzo Allah ce to roki me kake so? Sai ce wallahi dai abin da nake so ka bani raƙumi guda da kuma ƴan awaki waɗanda zan rinka shayar da mutanen gidana nuna awaki. Sai manzo Allah ya haba Allah, yanzu ɗaya daga cikin ku ya kasa samun dabara irin ta tsohuwar Banu Isra'ila. A ce tsohuwa cikin Banu Isra'ila ta fi ka dabara. Wace ce? Sai sahabbai suka sai aka fita batun kuma wancan me tsohuwar Banu Isra'ila kuma ta yi. Menene tsohuwar Banu Isra'ila ta yi? Tsohuwar Banu Isra'ila ce take cewa dama Annabi Musa, wato Annabi Musa alaihi salam zai fita daga cikin abin nan da ya tashi fita daga cikin ƙasar Misra dan ya tafi Baitul Maqdis, sai hanya ta bace masa. Sai ya tambayi malaman Yahuda ce me ya na nemi hanya na ƙasar hanyar da zan fita. Suka ce dama Annabi Yusuf ya alkawali da mu matuƙar ba to ne kabarinsa muka yi daga nan gurin muka tafi da shi babu yadda za a yi mu gane hanya. Aka ce to an nemi kabarinsa kuma an rasa. Sai aka zo wajen wata tsohuwa ita kadai ta san inda kabarin yake. Ke ina kabarin Annabi Yusuf? Ta ce da Annabi Musa za ka biya mun buƙata ta sannan in nuna ma, in ba haka ba zan ba. Ce mece ce buƙatar ki? Ce ka roƙa min Allah aljanna. An kai da wannan in nuna maka kabarin.
Allah Musa daga hannu ce ya Allah shigar da ita aljanna, ya Allah shigar da ita aljanna, na cewa abu ta ce ta tashi mu je, ta je ta nuna musu kabarin, aka tone aka tafi da shi. Shi ne sai manzo Allah ce yan ɗayan daga cikin ku ka sayin dabarar tsohuwar banu Isra'ila kawai sai ka tambayi rakumi da waɗansu ƴan awaki. Nonon akuya ma me da nonon akuya da Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ba su karo ba. Babu inda hadisan suke karo, domin wancan dai na nuna cewa ya roki abin nan. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka ne dan ya nuna ya ga iyakacin kwaɗayin wannan mutum game da san aljanna din. Sai ba za ka roki wani abu ba sai wannan. Ka roki wani abu ba da wannan ba shi sai kara faɗa. Kaga da a ce annabi ba zai ansa wannan din ba, ai da ba zai ce komai ba. Amma tare da haka dan kuma kar ya sakankance ya ƙi yin ibada sai ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. Dan kar mutum ya sakankance kuma ne. Kaga duk mujahada ta shiga. In ba ka bai da annabi roƙa masa aljanna, mutakar yana da imani ko farilla yake baya nafila zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Tunda mun yi kai to hadisin wanda ya zo ya tambaya annabi farilla aka faɗa masa ya ce shi la yazidu wa la yanqus. Annabi ya ce dakhala aljannata in sadaqa. Kaga ba dan amma gashi wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya roƙa masa aljanna sai ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. Hadha kulluhu yadullu ala mujahada, mutum ya rinka mujahada ke. الثالث عشر حديث نشاء عن أبي عبد الله ويقال أبو عبد الرحمن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول عليك بكثرة السجود لله فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحتى عنك بها خطيئة. Wannan hadisi na 13 cikin wannan babi an karɓo daga Abu Abdullah, shine a wani lokacin kuma ana kiransa Abu Abdurrahman, wato alkunyarsa ko a ce Abu Abdullah ko a ce Abu Abdurrahman. Mai wani da ya'ya guda biyu ne, ɗaya Abdullah ɗaya Abdurrahman. To idan mutum yana da wannan kuma ya zanto yayi alkunya biyu babu laifi a kira shi da duk wanda aka ga dama. Yana da ya'ya kuma wani lokacin a ce masa Abu Fulan, wani lokacin a ce Abu Fulan, duk kuma ya ansa babu laifi. Amma dai sunansa shine Sauban Maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine Sauban wanda yake yantaccen bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya mallake shi a matsayin bawa, daga baya yanta shi. Kala shi Sauban ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sai da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa alayka bi kasrati sujudi lillahi, ina umartarka da yawaita sujuda, ina zaburar da kai da yawaita sujuda domin Allah ta'ala. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, kai babu yadda za a kai wata sujuda domin Allah illa rafa'aka Allah biha daraja, face sai Allah ya ɗaukaki darajarka da ita, wa hatta anka biha khati'a, face kuma sai ya kankare kurakuranka biha a sanadiyyar wannan sujudar guda ɗaya. Wato kowace sujuda guda ɗaya mutum zai ci moriya biyu, a ɗaukaka darajarsa kuma a yafe wani ɓangare daga cikin kurakuransa. To idan kowace sujada ɗaya za ka yi haka cikin kowane dare, idan ka yi raka'a 11 irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, kaga cikin raka'a 11 ɗin nan zaka samu sujada biyu har sau 11, wato sujudu nawa kenan? 22 kenan. Kowace sujada a ɗaukaka darajarka, kowace sujada a kankare zunubinka, wannan fa sujadar kenan. Ladan kira'ar kuma daban, tsawon karatun kuma daban, ruku'i kuma daban, ababen da ke cikin tahiyya da salatin annabi kuma duk daban. Wannan sujadar kadai ita gashi ka san da za ta samu. Kaga shi abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. الرابع عشر حديث نشاهد عن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wato hadisi na 14 daga Abu Safwan shine Abdullahi ibn Busr al-Aslami, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man tala umru, mafi alkhairin mutane a ban kasa man tala umruhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo, wa hasuna amalu, sannan kuma ayyukan su suka yi kyau. Wannan shine mafi alherin mutane a cikin rayuwa kenan. Karkashin wannan kuma ka iya fahimtar mafi sharrin mutane kuma shine wa?
Wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sai me ya zo mummuna. Domin tsawon rayuwa gare ka lokacin da kake sabo ba alheri ba ne ba. Shine yasa Allah ya ce wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Yace waɗanda suka kafarta kada su yi tsammanin cewa jinkirin da muke musu shine alheri ga kawunansu. A'a, muna musu jinkiri ne don su ƙara laifi. Gashi suna kafirci ana ƙara ba su tsawon rayuwa. Inda an ɗauke su da shekara 2 da ta wuce, Allah kalla sun samu ranar shekara 2 da ba su yi barna ba. To amma sai aka ƙara musu rai, aka ƙara musu shekaru. Innama numli lahum liyazdadu isman wa lahum azabun muhin, dan su ƙara lodar kayan zunubi kenan. Allah ya tsare. Da haka dai mafi alkhairi cikin mutane shine wanda ga rayuwarsa ta tsawaita sannan kuma ayyukansa sun yi kyau. Shi yasa mutum baya fatan mutuwa. Haka manzon Allah ke cewa la yatamanna yanna ahadukumul mauta. Kada mutum ya buraci mutuwa la durrin nazala bihi, dan saboda wata cuta da ta sauka a kansa ko talauci ya ce ina ba ya mutu. Manzon Allah ce mai yiwa tsawon rayuwar nan da zaka samu ka ƙara aiki na lada wanda zai ƙara maka daraja cikin aljanna. Ko kuma da ka yi zunubi jiya da shekaran jiya da an ɗauki rayuwarka yau za a ɗauki rayuwarka baka tuba. Idan ka ƙara ma rayuwa sai ka samu damar tuba, sai a kankare maka zunubi. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Da haka sai ke cewa idan har dole sai ka yi addu'ar to ga abin da ya kamata ka ce: Allahumma ahyini idza kanat al-hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khairan li. Ya Allah ka rayar da ni in rayuwa ta za ta zama min alkhairi, ya Allah ka ɗauki raina in mutuwa ta za ta zama min alkhairi. Kaga nan gurin ka bai ma Allah zaɓi. Amma ha kawai dan wahalar duniya mutum ya ce ai shi gara ma ya mutu ya huta, ba a san mummuni ya wannan tunanin. Duk wata wahala ta duniya kar ta gigita ka irin gigita da zaka ji wai ka gwammace ma gara ka mutu ka huta, wannan baya da amfani. Allah na iya jarrabar ka da babu, idan ka tana wani bayan an jarrabe shi da babu an jarrabe shi da kuma rashin lafiya, kai ko da lafiyar gabbai tare da kai. Duk matsalar ka ta rayuwa idan ka waye gari ka je asibiti, kamar yadda muka faɗa makon da ya wuce, in ka je ka ga wani sai ka ɗauka kai kai ne gaba ɗaya sarki a duniyar nan. Ka je ka ga wani baya iya zama, baya iya kwanciya, baya iya tsayuwa, kawai sai dai a ajiye shi a wani makaifa makaifa haka ya rasa yadda zai. Kuma a wannan makaifa makaifan kwana nawa yayi, kuma ga sauro a asibiti, ga ba magani, ga ba hasken wutar lantarki, ga wari. Yanzu sai ka je asibiti da zazzaɓi kuma sai ka ɗauko wata sabuwar cutar kuma in baka yi hankali ba. Saboda yanayin gadon da kake kwance, yanayin ban ɗakin da kake shiga, yanayin iskan da kake shaka, yanayin rashin tsaftar wajen sai ta ƙara maka wata cutar. To kaga kai idan ka goda baka da kokobo amma gashi kana cikin koshin lafiyar ka, sai kai ma Allah godiya. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito wa qala hadithun hasan. Busr bi dhamm al-ba'i wa bis-sin al-muhmala. Mala ya ce bi dhamm al-ba'i wa bis-sin, wannan busr din zaka yi wa ba'un ɗin nan dhamma, sin din kuma al-muhmala mara dugo. Sukan ce as-sin al-muhmala sun kenan wanda ba su dugo. Sukan ce as-sin al-mu'jama suna nufin shin mai ruwa kenan mai dugo. Kamar da an ce al-ha'ul muhmala ya zama ha ƙarami, al-ha'ul mu'jama ya zama ha ƙarami mai ruwa kha kenan. Kamar yadda sukan ce aljim al-muhmala ko su ce kuma wato abin nan duk wancan zai iya, wato al-muhmala dai shine wanda ba dugo, al-mu'jama kuma shine mai dugo kenan, al-ijam din shine yin dugo kan harafi kenan. Al-khamisa ashar, hadisi na 15, an Anas radiyallahu anhu قال غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر، فقال يا رسول الله غبت عن أول قتال قاتلت المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع، قل يرين الله ما أصنع. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون، فقال اللهم أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال يا سعد بن معاذ الجنة ورب النصر، أو رواية ورب الكعبة، إني أجد ريحها من دون أحد. قال سعد فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال أنس: فوجدناه به بضعا وثمانين ضربة بالسيف أو طعنة برمح أو رمية بسهم، ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون، فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه إلى آخرها، متفق عليه. Wannan hadisi na 15 cikin wannan babi an karɓo shi daga Anas dan Malik. Qala Anas dan Malik ya ce: ghaba ammi Anas bin Nadr. Babbana, idan an ce ammu, wan mahaifi ko kanin sa kenan. Babbana shine Anas ibn Nadr radiyallahu anhu, yayi fashi baya nan an kitali Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, bai samu damar halarta ba. Wato dangantakar Anas ibn Malik da dangantakar Anas ibn Nadr dangantaka ce ta shi Malik baban Anas din farko, dan uwan haihuwa ne ga Anas din na biyu. Wato da Malik da Anas din na biyu dattijan babansu gaba ɗaya shine wa? An-Nadru. Shi wancan Anas na ƙarshe ɗaya yake ga Malik, kaga Malik kuma abokin haihuwar Anas na biyu ne. Ina ba za mu fahimta. Wato kamar mu ce kai da wanka, wato kai sunanka Anas, kana da wa kuma shi kuma sunansa wa? Malik. To sai wannan Malik din kuma sai ya haifi ɗa, kuma sai ya sa masa suna Anas. Kun gane dangantakar da yake nan. Da haka sai ce ghaba ammi Anas ibn Nadr, dan uwan mahaifina shine Anas ibn Nadr, yayi fashi baya nan an kitali Badar, dangane da halartar yaƙin Badar, bai samu zuwa ba. Fa qala, sai ya ce: ya Rasulullah, gibtu an awwal qitalin qatalta al mushrikina. Yace na yi fashi bana nan dangane da farkon yaƙin da ka yaki mushrikai. Wato ya ƙirga wannan a matsayin wata babbar hasara da ya tafka. To tunda yaƙin Badar ba a san ma yaki za a yi ba, an fita da tsammanin kawai za a tare Abu Sufyan da shi da ayarin kasuwancin da ya taho da su daga ƙasar Sham. Amma bisa ga dace kuma sai aka je aka ci karo da rundunar kafirai da ta taho daga Makka. Yake cewa na yi fashi ba na nan dangane da farkon yaƙin da ka yaki mushrikai. La inillahu ashhadani qital mushrikin, in har Allah ya sake halarto da ni a wani yaƙin da zaka yaki mushrikai a wani karo na biyu. An yi wannan yaki a shekara ta uku ranan na bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wata rana ta Asabar. A wannan lokacin ana cikin watan Shawwal in ban manta ba, 11 ga wata ko sha wani abu ga wata, ranar wata Asabar, manzon Allah ya waye gari da jijjifi aka fita wajen wannan yaki. Shi yasa ba Allah da ya kawo labarin ya ce da asuba aka fita, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Tunawa al'umma yayin da ka waye gari ka fita daga cikin gidanka lokacin da barci ya fi daɗi da asuba, kai ka sanya sulke da kayan yaƙi, ce a fita bayan gari. Dan annabi tambayar sahabbai, ya za a yi, mu tsaya a nan wurin mu tare su ko mu je bayan gari mu tare su? Sai waɗansu suka ce a tsaya, waɗansu suka ce ya kamata mu tafi bayan gari mu tare su. Sai manzon Allah ya sanya tufafi, sai waɗansu suka je suka ce a to ko mu sani ba ko manzon Allah bai yi shirin fitawa muka je muka matsanta masa, a je a ce yayi haƙuri mu za mu fita shi ya zauna. Manzon Allah ce ai bai dace ba ga annabi bayan ya sa sulke ya cire har sai an gwabza, sallallahu alaihi wa sallam. An fita da asuba kenan. Aka je annabi je ya ce ko waɗannan ku tsaya a nan, ana jira bara dan yaki wuraren da suka dace. To bawu ilmu'minina maqa'idan liqital. A taƙaice da yaƙin Uhud an yi shi a shekara ta uku bayan hijira. Masana tarihi ko masu sha'awar sira sai su karanta littafin sira. Falamma kana yawm Uhud in kashafa almuslimun, lokacin da aka zo yaƙin Uhud musulmai gaba ɗaya sun dare sun ƙyale annabi saboda wahala ta yi wahala. Faqala, sai shi Anas ibn Nadr ya ce: Allahumma a'taziru ilayka mimma sana'a haula, ya Allah ina bayar da hanzari na dangane da abin da waɗannan suka aikata. Yana nufin su wane ne? Yani ashabuhu, yana nufin sahabbansa kenan, mummune kenan. Yace wa abra'u ilayka, ina barranta zuwa gare ka mimma sana'a haula, daga abin da waɗannan suka aikata. Yana nufin suwa? Ya al mushrikina, yana nufin mushrikai. Kaga ka duba ladabin magana.
Abinda musulmai suka yi suka dan ja da baya suka dare har suka ƙyale annabi ya wahala. Duk da cewa sun yi hakan, amma hakan bai ƙwace musu imani ba, wani ɓangare na jarrabawa daga Allah. Ya jarrabi annabin ya kuma jarrabi su suwa su mummunan. Da haka bai ce ba ya barranta daga gare su, sai ya ce yana ba da uzurin abin da suka yi, kenan yana nema musu mai hanzari a wajen Allah, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Gashi tare da su ya tsaya, shi bai gudun ba fa, amma ce ya Allah ina nema musu hanzari. Amma abin da kafirai suka yi sai ya ce mai ya barranta, saboda su abin da suka yi kafirci ne, waɗancan ko wani ɓangare na gajiyawa irin ta dan adam ta same su. An gane ko? Summa taqaddama, sannan shi sai ya ƙara ci gaba ya fuskanci inda ta kafirai suke. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'az, sai Sa'ad ibn Mu'az ɗaya daga cikin manyan sahabban Madina ya game da shi. Faqala, sai ya ce ya Sa'ad ibn Mu'az, ya kai Sa'ad ibn Mu'az, aljannatu wa rabbin nadr. Yace aljanna kawai nake kwaɗayin zuwa, ina rantsuwa da ubangijin da ya halicci Nadr, wato kakansa kenan. A wata riwaya wa rabbil ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, aljanna kawai ita nake bege. Inni ajidu rihaha min duni Uhud, kanshin ta nake ji kafin ka je dutsen Uhud ɗin nan ina jin kanshin ta a nan tsakiya. Wato wannan shine quwwatul yaqin kenan, ƙarfin yaqini da mu'mini ke samu game da ubangijinsa da sakankancewa. Qala Sa'ad, Sa'ad yake cewa fa masafatu ya Rasulullahi ma sana, ya ce wallahi na yi in yi takara da Anas ibn Nadr dangane da jaruntar da ya ranar na kasa, ina baya da shi. Kaga adalcin sahabbai, duk wanda ka san ya fi ka, ka san ya fi ka, wanda ka san kuma kuna da kunnan doki, kuma ka san kuna kunnan doki, amma kuma yanzu ka san mutum ya fi ka, amma kuma sai kai masa hasada, sai ka kusa wai ɗaya kuke, ko a kuɗi, ko a ilimi, ko a sarauta, ko a kan wani al'amura na duniya, ba ka taɓa sallamawa sai inda ƙarfin ka ya ƙare. To amma sahabbai mutane ne masu adalci. Yace wallahi ya manzon Allah, ba ma wanda yake faɗa ba, ba a gaban sa yake faɗa ba, ya ce wallahi manzon Allah na kasa yin irin abin da Anas nan yi. Wannan shine adalci da tarbiyya da ake so mutum ya rayu akai. Duk wanda ya fi ka, ka tabbatar masa da falalarsa cewa ya fi ka, kai masa hasana. Qala Anas, Anas dan Malik ya ce fa wajadna bihi bid'an wa 80 darbatan bisayf, sai muka sami wato ainihin rauni ɗaiɗai tare da shi, ko saran takobi ɗaiɗai tare da shi har 80 da ɗoriya a jikinsa. Aw qanatan bi rumhin, ko kuma suka da mashi, aw ramyatan bi sahmin, ko jifa wato harbi kenan da kibiya, wato tsakanin saran takobi da sukan mashi da harbi da kibiya an samu raunuka da miki a cikinsa har 80 da ɗoriya shi wannan Anas ibn Nadr. An gane ku? Wa wajadnahu qad qutila, mun same shi an riga an kashe shi. Wa masala bihi al-mushrikuna, kafirai sun yi masa tamsil, shine katanta na gawar mutum, at-tamsil kenan. Bayan an kashe mutum ko a bata fuskar sa a yi ta sara har yadda ba za ka gane shi ba, ko a yi gunduwa gunduwa da naman sa, shine at-tamsil kenan, wanda an hana musulmai su yi haka ko da su kashe kafiri. Manzo Allah ce ko da kun kashe kafiri haramun ne ku yi tamsili. Amma kaga su kafirai tunda ba su da ladabin yaki, su dama ƴan ta'addan yaki ne. Shi yasa a ina kake jin ma ana kafa kotu ta ƴan ta'addan yaki ba a Turai ba, wanda dama su ne ƴan ta'addan, ƴan ta'addan yaki, ƴan ta'addan sarari. An gane ko? Wa wajadnahu qad qutila wa masala bihi al-mushrikuna fama arafahu ahad. Anas dan Malik ya ce cikin mu ba wanda ya gane shi illa ukhtuhu, sai ƴar uwarsa, ita ce Rubayya, bi bananihi, ta gane shi ita ma ta hanyar yatsunsa na hannu kawai, amma a fuska ba wanda zai iya cewa wannan shine wane, saboda yadda aka lalata gawarsa. Qala Anas, Anas dan Malik ya ce kunna nara, mun kasance muna zaton, domin ar-ru'ya a nan gurin ru'ya al-qalbiyya ce ba ru'ya basariya ba, ai au nazunnu, ko mun kasance muna zaton anna hadhihi al-ayata, lalle ita wannan aya nazalat fihi, ta sauka ne cikin lamarin wannan bawan Allah Anas ibn Nadr wa fi ashbahihi, shi da makamantansa cikin waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud kenan, irin su Mus'ab ibn Umayr. Wace aya ce? Ayan nan da ke cikin suratul Ahzab da Allah ya ce minal mu'minina rijalun, lalle daga cikin mummunai akwai waɗansu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka yi wa alkawali kansa. Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa, shine shahada. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda yake zaman jira ko gobe ta zo.
Wa ma baddalu tabdila, da dai ba su musanya addini musanyawa ba, suna nan kan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce muna zaton wannan aya ta sauka da cikin lamarin Anas ibn Nadr shi da makamantansa cikin waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud, ire-iren su Mus'ab bin Umair da makamantansu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Qawluhu la yuriyanna Allah, da ya ce la yuriyanna Allah, ruwaya bi dhammi wa kasr ra, bi dhammi ya wa kasr ra, aiwa ya din dhamma da kuma kasra gara. Sai zanto me ma'anar sa? Ai la yuzhiranna Allah, Allah zai bayyanar da zalika ga hakan linnas ga mutane. Wa ruya bi fathihi ma, a wata riwaya za a yi fataha ne ga ya'un ɗin nan da ra'un ɗin nan, la yarayanna Allah, wa ma'anahu zahirun, ma'anarsa kuma wannan a zahiri yake, ma'ana Allah zai ga, wallahu a'lam. Malai sai Allah dai shi ne mafi sani. Wato wannan yana nuna mana matuƙar mujahada, kuma inda zaka gane mujahadar ƙwarai ƙwarai da gaske, mutum saboda ƙarfin yakini har ya dinga jin kaman gagashin aljanna yana ji tsakanin shi da dutsen Uhud. Kuma daidai lokacin da mutane suna gudu daga wajen fama, shi lokacin yake fuskantar wajen. Duk inda aka kawo sara yana nufar inda wajen yake, shi ma yana kashe kafirai, ana kai masa sara, ana har aka kai shi kasa, rauni ɗaiɗai har 80 da wani abu. A kotarwar ma da in ban manta ba, dukkan raunin kuma yana gabansa, ba wanda yake bayansa. To idan aka ce raunin duk yana gabansa tsakanin ƙirji da fuska, baya bayansa, wai wa rauni ke samu a gaba? Jarumi. Wa rauni ke samu a baya? Rago wanda ya gudu, yana gudu a kibiya tana masa ta ji masa rauni. Ai wanda ta samu a gaba jarumi ke, mazajen fama. Gashi yar uwarsa ma ta kasa gane shi, sai da ta duba hannunsa, ta duba yatsun, ta gane wannan yatsun dan uwanta ne, amma a fuska ta kasa ganewa. Ai ƙarshen mujahada ke. Wannan yaki na Uhud yana da kyau karanta shi da duba tarihin da ke ciki. Ayoyi masu yawa cikin suratu Ali Imran, tun daga faɗin Allah ta'ala wa iz gadawta min ahlika tubawwu al mu'minina maqa'ida lil qital wallahu samiun alim, har zuwa inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Dukkan yaƙin Uhud akwai darussa masu dimbin yawa a ciki. Mummune sun nuna jarunta, Allah ya jarrabe su kan waɗansu sun yi shahada, har kusan mutum 70 suka yi shahada a wannan yaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa an masa rotsi aka jini na zuba, an karya masa hakori sallallahu alaihi wasallam, har sai da aka kai shi kasa. Abu Dujana ne ya zo ya banga banga ya kife manzon Allah a haka, hannayensa guda biyu da kafafunsa haka ya tokare ta yadda bai danne manzon Allah da jikinsa ba, amma dukkan wata takobi da za a kawo sara ko mashi da za a jeho sai dai da kan gadon bayan dan kada shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga jarumai kenan. Haka aka yi har sauran musulmai suka sake kawo kora, sannan aka zo aka sake mayar da kafiran baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Har dai aka samu dai daga ƙarshe dai aka tsira, wato dai an yi lalle, an yi wa juna jina-jina sauransu. Bayan sahabbai sun tafi suna kan komai hanya Madina, sai kuma aka zo aka kawo musu jita-jita, ai ga Abu Sufyan can bayan da sun tafi ya dawo zai maimaita gawar da ya abin zai zo ya sake lallasa mummune. Sai manzon Allah ya ce to wanda suka ji raunin nan kaɗai za mu koma da su, kana kawo mana sabon agaji daga Madina. Suka juya suka ce a tafi a haka. Labarin ya zama ƙarya, Allah ya jefa tsoro cikin zukatan kafirai, sun gudu ba maganar dawowa. Sannan aka dawo. In ba haka duk masu raunin nan fa Allah zai nasu jabu lillahi war rasul kenan min ba'di ma asabahum al-qar, bayan duk miki wani na dingishi wani da jini na zuba, manzo Allah ce da ku za a koma filin daga, kar wani sabon sojoji su zo daga Madina, da a san mazaje ake magana da su ba mazare ba, mazaje. Irin wannan jaruntar ita ce muke buƙata yau a kowane fage na rayuwar mu, cikin 'yan kasuwa, cikin 'yan siyasa, cikin soja musulmi, cikin ɗan sanda musulmi, cikin mobile police musulmi, cikin 'yan boko musulmi. Irin wannan jaruntar ake buƙata. Shiga da addinin ka duk inda ka shiga kenan. Duk inda za a shiga mutum ya shiga da addininsa. Tun da sauran hadisi ɗaya ko makamancin sa ko daure mu karasa babu ko. As-sadisa ashar, hadisi na 16. An Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala lamma nazalat ayatu sadaqa kunna nuhamilu ala zuhurina فجاء رجل فتصدق بشيء كثير فقالوا براء، وجاء رجل آخر فتصدق بصاع فقالوا إن الله لغني عن صاع هذا، فنزلت الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم، متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Mas'ud, shine Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri, Allah shi kare da a gare shi. Wannan sahabi ya ce lamma nazalat ayatu sadaqa, lokacin da ayar sadaka ta sauka. Wacce ce ayar sadaka? Waɗansu malamai suka ce inna masadaqatu, waɗansu malamai suka ce a wannan ba ita ce ayatu sadaka ba, ita wannan kaso ta faɗa, kaso suwa za a ba, amma wadda ta wajabta zakka din ita ce kullu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Yace lokacin da ayar sadaka ta sauka cewa ku bayar da zakar dukiyoyin, me ya faru? Yace kunna nuhamilu ala zuhurina, sai muka kasance muna ɗaukan kaya muna yi wa mutane dako akan gadon bayan mu, wato muna zuwa kasuwa mu yi dako don mu tara kuɗi mai sadaka. Ayar sallah ta sauka, an yi sallah, ta jihadi ta fita, an fita jihadi, ga wata ta ce ai sadaka, mu ko ba mu da kuɗi, to bari mu je ko da dako ne mu yi da kwadago da leburanci mu tara kuɗin mu ma sai mu yi sadaka. Ba za mu ƙyale masu kuɗi su kaɗai su tafi da lada ba, su yi ta kashe kuɗi wajen addini, mu ba mu da kuɗin da za mu yi. Dako suka rinka yi ba don su samu kuɗin da za su yi sadaka. Kunna nuhamilu ala zuhurina. Yace fa ja'a rajulun fa tasaddaqa bi shay'in kathir, sai wani bawan Allah ya zo yayi sadaka da dukiya mai yawa. Malamai suka ce shine Abdurrahman bin Auf. Fa qalu, sai munafikai suka ce mura'in, ayya wannan mai riya ne. In ba riya ba ya zaka zo ka ce ka ba da dubu kaza, ka ba da dubu kaza lokaci kaza, wannan yayi ne dan riya, bari da su. Waja'a rajulun akhar, sai wani mutum ya zo fa tasaddaqa bi sa'in, shi kuma sai ya sadaka da sa'in dabino ɗaya. Fa qalu inna Allaha la ghaniyyun an sa'i hadha, suka ce wallahi ba ruwan Allah da sa'in wannan, ana manya manyan magana ka kawo sa'i ɗaya. Ka ga munafikai kenan, ka ba da yawa baka tsira ba, ka ba da kaɗan ba baka tsira ba. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin, su ne waɗanda suke aibata wa masu tatawwu'i cikin mummunai, bis sadaqati, masu tatawwu'i cikin lamarin sadaka, sadakar ganin dama, sadakar nafila, sai su rinka aibata musu, in kai da yawa su ce riya, in ka ba da ɗan kaɗan su ce ina ruwan Allah da wannan. Wallazina la yajiduna illa juhudahum, su suke aibatawa waɗanda ba su da ikon samun wani abu illa juhudahum, sai ƙarƙashin ikon su, ɗan kaɗan ɗin da suka samu ciki suka bayar. Wato abin da wannan aya ke nunawa, kaga masu da yawa ɗin ba su bayar da ɗan kaɗan ba, sai suka bayar da mai da yawa. Masu ɗan kaɗan kuma ba su hana gaba ɗaya ba, sai suka ɗauki mai cikin ɗan kaɗan ɗin kuma suka bayar. To wannan ita ce tarbiyyar musulunci. Kar ka zo kana da kuɗi da yawa, kana da miliyoyin nairori, ana maganar addini kana bayar da naira 10, naira 15. Ana zagaya da dare ko da hular ɗan agaji a masallaci kana jefa naira 10 ko naira 15, amma ka san baka yi daidai ba. Aljanna zaka sayar da naira 15? Ko a nan wurin aka ce zaka auri ƴar sarki, dan Allah nawa sadaki ƴar sarki zai kama? Kai ƴar hakimi ya sadakin ta yake? Yanzu a ce wannan ƴar sarki ce, ya kuke jin tsammanin yalla bai? Yaya sadakin ta zai zama? Ai Allah kalli dai kila ce 100,000 ko? Shine sadakin ta 100,000 ko 200,000. Ba haka kai wa sarki manya manyan riguna da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To hurul ini kuma shikenan sai ka aure ta da sadakin naira 15. Hurul ini fa, hurul inun ka amsalil lu'lil maknun jaza, ka amsalil lu'lil maknuni jaza'an bima kanu ya'malun. Ita ce zaka ba da naira 15 ko naira kaza ko naira kaza. In iyakacin ƙarfin ka kenan lallai fattaqullaha masata'tu. Amma kana da iko sama da haka, dan me zaka yi ruwa? Ashe kowa zai ba daidai ƙarfin sa. Kai talaka kar ka da an ce a ba da taimako sai ka tsaya ba da mu ake. Sai ka duba ka ga waye ya zo da mota Mercedes, waye ya zo da waye, waye ya zo da kaza, waye ya zo da kaza. Kai da ka tura keke wai ba da kai ake. Da aka ce a ba da taimako da wannan ake masu motocin nan ga sunan da su ake. Kai ma da kai ake. Kai ma ba kana buƙatar aljanna ba. In ta aka zo a shiga aljanna zaka ce da su ake? Ba da kai ba. To tarbiyyar musulunci kenan, kowa ya rinka jin da shi ake, kuma kowa ya bayar da daidai nashi. Idan Abdurrahman bin Auf ya zo ya bayar da dirhami 800 ko 4,000 ko 8,000 kamar yadda ruwayoyi suka nuna, to wani ya zo da sa'in dabino ɗin in ya zanto shine iyakacin ƙarfinsa da shi ma kare ta da musulunci. Wallahi da musulmi muna da wannan zuciyar ta wannan taimakon addinin, masu kuɗin da talakawan da wannan. Amma kar ku ɗauka masu kuɗi ne kawai so kun yi ta addini, hatta talakawan sun yi. Ba wani lokaci marigayi Shaka Bakar kuma ya taɓa buga mana misali.
Yace a duk Najeriya kowane musulmi ya bayar da asusun musulunci naira 1. Dan Allah, waye wanda talaucin zai kasa ba da naira 1? To musulmi, idan aka ce Najeriya tana da population din mutanen da suka kai mutum miliyan 100, misali mukaddara miliyan 100, kuma cikin miliyan 100 ɗin nan wato kashi 65% zuwa 70 su ne musulmai, kaddara kashi 70 musulmai, to kenan za a samu mutum musulmi miliyan nawa kenan? Miliyan 70. Kowane mutum ɗaya ya bayar da naira 1 cikin musulmi maza ko mata, za a samu naira miliyan nawa? Miliyan 70. Wani irin aiki ne ba za a yi da naira miliyan 70 ba? Duk shekara kowa ba da naira 1 ɗin nan, ba zai ji ya bayar da komai ba, ba zai taɓa jin cewa an tsire shi ba, naira 1 dai zai bayar da ita. To duk shekara a ce miliyan 70, duk shekara musulmai suna da miliyan 70. Wannan masu hali su ƙara sama da haka babu laifi, amma dai naira 1 ɗin nan kowa ya kawo. To kaga alal akal zaka samu a asusun musulunci duk shekara ana da miliyan 100. To wannan miliyan 100 idan za a yi, dan Allah wani irin aiki ne ba za a yi ba? To amma babu zuciyar, babu amintattu, babu zuciya, babu kaza, babu tarbiyya. Amma in muna da tarbiyya, daidai da masallacin nan idan muka ce za mu zo nan gurin, daidai da Beirut Road, a ce duk mai zuwa karatu duk Litinin da Malam Ibrahim Khalil ke zuwa, kowa ya zo da naira 1 kawai, kare ƙara komai ya saka ta duk Litinin. Haka idan an zo Laraba naira 1. Haka duk karatun Dr. Ahmad da ake zuwa Bayero a Asabar Alhadi, kowa je da naira ɗaya ɗaya, kar wanda ya ƙara ko da kobo akai, naira ɗaya ɗaya. Dan girman Allah, nawa kawai musulmai na Ahlus sunna da Kano za su tara? Idan aka yi wannan, idan aka zo aka buɗe project din musulantar da maguzawa, yo nawa za a musulantar a shekara? Motoci nawa za a saya? Jip jip nawa za a saya su rinka shiga sahara? Ana nan kuma idan aka zo za a yi wannan, dan Allah idan aka zo za a yi wannan gidan talabijin wata rana za a buɗe. Gashi nan gurin arna suna buɗe gidan talabijin a Lagos. Abin mamaki, ina Saudiya wata 2 da suka wuce, sai gashi ana kama wannan tashar ta AIT a Jidda, ana kama ta, kuma ta fi talabijin din Saudiya fitowa. Kuma idan ka duba kusan kashi 80% na program din da ke ciki yaɗa kiristanci ne da arnanci da rawan gargajiya kawai. Idan ka abin da ake nuna wannan shine hoton Najeriya, kuma Najeriya gaba ɗaya ta takaito a bakin tekun nan, ita ce Najeriya. Kalca ɗin mutanen wajen da shikiyancin su da kiristancin su da tsirara su, wai su ne Najeriya, kuma har da kai a ciki kaga mu aka zaga. To musulmai babu da zuciyar da za mu yi wannan. Ka rinka jin wai dan Allah da mu da Nijar wa dukiya, da Kano kawai da Nijar. To amma ka rinka jin kwanan nan fa waɗansu mata suka buɗe gidan rediyo, kuma wani mutum attajiri ya buɗe gidan rediyo kuma a cikin Maraɗi kwanan nan fa, cikin Maraɗi da tafsirin da muke gadan kai ɗin nan suna sawa a can gurin. Kuma aka zo a Kwatano wani mutum ya buɗe gidan rediyo shi kadai a Kwatano kawai, wani mutum ya buɗe gidan rediyo. Muna ina zuciyar take ne? Wallahi in dai za mu tayar, ni dai ina iktirahi, ina bayar da proposal ɗina na wannan project ɗin kawai na da'awa islamiyya ɗin nan, wanda za a samu mutane masu tunani, a samu amintattu. Yanzu duk muna da su, abinda suke so a tsara aiki kawai, a ce duk wanda ya zo Laraba, Litinin, Bayar Road naira 1, ga akwatunan gurin abu layi, kowa saka naira 1 duk Litinin da Laraba. Me za a yi? Ba Malam Ibrahim Khalil za a ba, ba Ja'far za a ba, ba a sa a project din musulunci. A ce idan an zo Gadon Kaya, duk abin da ya shafi tafsirin Juma'a kowa zo da naira 1, kaza naira 1, da a samu daga Beirut ƙarfi da yan kuma da za a yi sai muke ne muke Allah kalli mutum uku a Beirut Road, mutum uku a Gadon Kaya, mutum uku a can masallacin su Malam Nuhu, wajen su Malam Sa'idu, mutum uku. A fara wannan, wallahi ba ƙaramin aiki za a yi ba. Ga wannan gwagwarmaya ne ma ke fana.
A samu wasu a waje. Bidiyo. A je waje, a je waje. Wallahi malam.
السابع عشر عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. Wannan hadisi na 17 an karɓo daga Sa'id ibn Abdul Aziz, shi kuma ya ji daga Rabi'a ibn Yazid, shi kuma an karɓo daga Abi Idris Al-Khawlani.
shi kuma daga Abu Dharr shine Jundub ibn Junada radiyallahu anhu, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bima yarwi anillah, cikin abin da annabin ke ruwaitowa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, annahu qala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ibadi, wato wannan hadisul qudusi kenan, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haramta zalunci ga kaina, lalle ni na haramta zalunci ga kaina, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya shi abin haramtawa a tsakaninku, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Fala tazalamu, a wata riwaya fala tazalamu. Idan an ce tazalamu ko tazalamu, asalin kalmar dai ta tazalamu ne da ta guda biyu. To wannan ta guda biyu ko dai a shafe ɗaya ya zama tazalamu, ko a shigar da ɗaya cikin za'un ya zama tazalamu, sai a yi shadda kenan. Duk wanda aka yi cikin biyan a larabci yayi sai za a karanta abin da ya tabbata cikin riwaya. Ubangiji ta'ala ya haramta wa kansa zalunci. Inna Allaha laysa bizallamin lil abid, inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Yace na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zaluncin ya zanto abin haramtawa a tsakaninku, fala tazalamu, da haka ku yi zalunci. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaitu, dukkaninku batattu ne sai wanda na shiryar. Me ake nufi da dukkaninku batattu ne sai wanda na shiryar? Ma'ana dukkaninku ba ku da shiriya sai waɗanda na turo musu da manzo. Wato bata a nan gurin ana nufin bata ba na kafirci ba, a bata na rashin sanin yaya zan yi ibada, ba ka iya gane haka sai bayan an turo da manzo. Dai da aka ce bata na zalunci, to sai mu koma kan hadisin da yake cewa ai gaba ɗaya bayi ana haihuwarsa ne akan tsarki na musulunci, ma mun mauludin illa wa yuladu ala alfitrati fa abahu yahudanihi aw nasranihi aw yumajjisanihi, zuwa ƙarshen hadisi. To shi yasa waɗansu malamai suke fassara dal a nan gurin adamul ma'rifati bi shari'a, rashin sanin hukunce hukunce, illa man hadaitu, sai wanda na shirya ta hanyar turo da manzon. An gane ku? Fastahduni, da haka ku nemi shiryata, ahdikum, ni zan shiryar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkaninku mayunwata ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi, fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, ut'imkum, ni zan ciyar da ku din. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum 'arin illa man kasautuhu, dukkaninku matsiraita ne, tsirara kuke, sai wanda kawai na yi masa tufafi. Fastaksuni, da ku nemi in tufatar da ku, aksukum, ni kuma zan yi muku tufafi din. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil laili wan nahar, lalle ku kuna yin kurakurai a dare da yini, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni ko ina gafarta zunubai gaba ɗayan su, fastaghfiruni, da haka ku nemi gafartawa ta, aghfir lakum, ni din zan gafarta muku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri fatadurruni, ku dai ba ku isa ku cutar da ni ba, ballanta na ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba za ku taɓa isa wato ku amfanar da ni ba, ballanta na ku ce za ku amfanar da ni. Ba ku isa ballanta na ma ku yi din. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, lalle lalle na farkon, lalle da a ce na farkon ku, wa akhirakum, da na ƙarshen ku, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance a bisa ga mafi takawar zuciyar ɗaya daga cikin ku. A ce kowa zuciyarsa ta zama kamar zuciyar Abubakar Siddiq misali, ma za da zalika fi mulki shay'a, Allah ce hakan bai kara komai cikin mulki na ba. Kanku kuka yi wa wannan amfanin gare ku zai koma, amma ba wai da ina da nakasa ba ne da kuka yi haka na samu kamala, ba haka wani ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanun ku, Kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za ku kasance a bisa ga zuciyar mafi fajircin ɗaya daga cikinku, a ce kowa ya zanto wajen kangarewa kamar fir'aunan zamaninsa. Ma na kasa zalika min mulki ce a hakan bai toye komai cikin mulki na ba. Kar ku ɗauka dan kun yi sabo kamar kun rage mun fawa a cikin mulki na. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljanun ku, qamu fi sa'idin wahid, gaba ɗayan ku za ku tashi ku tsaya a wuri ɗaya, fasa'aluni, ku nemi wani, ku roƙe ni wani bukatunku, fa a'taitu kulla insanin mas'alatahu, ni kuma in baiwa kowane mutum bukatarsa da ya roƙa, ma da kasa zalika mimma indi, hakan bai rage komai daga cikin abin da ke wuri na ba, illa kama yanqusul mikhyatu, sai gwargwadon abin da allura za ta iya ragewa, idza udkhila al-bahra, idan an shigar da ita cikin teku. Ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, sannan ayyukan ku gaba ɗaya kaf ina tsare su domin ina kiyaye su, ina haddace me kuka yi, na sa ko mala'iku su rubuta. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan kuma in cika muku sakamakon su ranar tashin kiyama. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz, wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Faman wajada khairan, dukkan wanda ya samu alkhairi, falyahmadillah, to ya gode ma Allah ta'ala. Wa man wajada ghayra zalik, dukkan wanda ya samu kishiyar haka, fala yalumanna illa nafsa, kare zargi kowa sai kansa. Qala Sa'id, Sa'id ke cewa kana Abu Idris idza haddatha bi hadha alhadith, wato shi Sa'id ibn Abdul Aziz wanda ke shine farkon a cikin sanadi ko, yake cewa kana Abu Idris idza haddatha bi hadha alhadith, Abu Idris ya kasance idan ya kawo wannan hadisi jassa ala rukubatayhi, sai ya gurfana akan gwiwoyinsa don girmama Ubangiji, saboda hadisin na nuna kamalar Allah ta ko'ina. Lalle Allah ganiyun ne ginan mutlaqan, mawadaci ne wadata ta gaba ɗaya, wadata da talauci baya shiga cikin cikin. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa ruwina an al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce an ruwaito mana daga Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kana Imam Ahmad ya ce laysa li ahli Sham hadithun ashrafu min hadha al-hadith, ya ce mutanen Sham gaba ɗaya ba su da wani hadisi mafi kima, mafi nuna daraja sama da wannan hadisi, wato saboda girman hadisin da kuma irin abin da ya kunsa. Amma lokaci ne bai ba mu dama ba, da haka muka fassara shi gwargwadon yadda dai za mu fahimci larabcinsa. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake cewa wai su ahli suffa da aka karanta, waɗansu suna kafa hujja da cewa waɗannan ahli suffa ɗin wato su ne sufa yake. Wannan ba haka ba ne, kuskure ne, domin suffa ba zai zanto sufaye kenan ba, domin sufaye dai mafi a magana da tafi shahara cewa dangantaka ce zuwa ga su, su kuma shine gashin tumaki. A da masu gudun duniya tufafin da suke sawa waɗanda ke nuna tawazu da gudun duniya shine tufafin da aka yi su da gashin tumaki, domin shi suf ɗin a larabci shine gashin tumaki. Jam'in sa ya zama aswaf, shine Allah ke cewa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asafan wa mata'an ila hin. Suf kenan. To me yasa gashin tumaki sai a ce sufi? To shi ma duk da haka waɗansu malaman sarfu na iya cewa wannan dangantakar dai bata yi kyau ba, domin da wajen babin nisba za a samu cewa akwai ta cewa dangane da wannan dangantaka, wanda yanzu dai ba wurin yalwata harshe ba ne game da wannan. Amma dai ka kwana da sanin cewa 100% sufaye ba su da dangantaka da Ahlus suffa, domin da mutum na dangantaka da Ahlus suffa ba za a ce sufi ba, sai da a ce sufi, as-sufiyu.
Ba as-sufiyyu ba bil wawi, wanda su sufaye suna kawo shi ne bil wawi, as-sufiyyu sufi kenan, ko as-sufiyya sufancin karan kansa, ko at-tasawuf aikata ayyuka na sufaye din karan kansa. To kaga wannan babu yadda za ka ce ya dace da Ahlus sufa. An gane ko? Shi kuma sufanci din, kamar da Ibn al-Jawzi ya faɗa cikin littafin Talbis Iblis, ya ce farkon musulunci mutane ba su da wani lakabi sai musulmi sai mummuni, muslim mu'min, haka addini ke faɗa, al-muslimun al-mu'minun, babu ba wanda ke da wani suna haka. Yace daga baya ne tafiya ta tafiya, bayan shuɗewar annabi, bayan shuɗewar sahabbai, bayan shuɗewar tabi'ai, farkon zuwan lokacin tabi'u tabi'ina ko wani lokaci da biyo ba su, sai aka fara samun kuma zahid mai gudun duniya, zuhad. To shi kansa a ce maka zahidi din bid'a ne, dan asali mummuni musulmi, huwa sammakumul muslimina, ba haka ba ne ba? To amma sai aka fara kiran zahid. To tunda aka fara kiran mutane zahidu, to daga nan muna aka fara tsiya. An gane ku? A ce zahidi mai gudun duniya, zuhadu sufaye, mai kaza mai kaza mai kaza. To kuma daga nan sai aka samu shi a tasawuf. To shine a tasawuf din ya ta karkasa shi, ko da ce zuwa ga masu sanya tufafin sufanci, ko a ce zuwa ga sufana, sunan wani mutum a jahiliya mai yawan ibada, sufaye suka ari sunan shi, ko abin nan da sauransu. Ibn Jawzi ya magana mai tsawo ko mai kyau cikin littafin Talbis Iblis dangane da mafarar sufanci. Yace to kuma asalin waɗanda suka fara sufanci sun fara da kyakkyawan niyya, asali sun gina shi ne bisa ga tsoron Allah da gudun duniya. Yace to daga baya sai Iblis ya zo. Da Iblis ya zo, farkon abin da ya fara rinjaye sufaye da shi kenan, suka rabu da ilimin kitabu da sunna, ba ruwansu da ilimin Qur'ani da hadisi. To daga nan gurin sai suka ɗauka yawan ibada shi ke sa a yi wusuli ko da ba ilimi. To tun da suka rabu da ilimi kuwa, shikenan sai shaidan ya ta ƙawata musu munanan ayyuka, suna ganin kyawawa ne, har suka sanya kiɗa cikin addini. Yace to daga sa suka sa kiɗa a cikin addini da rawa da wasa, to daga nan gurin sai dukkan wani mai kwaɗayin duniya ya faɗa cikin su, wanda yake son wargi da wasa da ganin yan mata da wasa da su, shi ma ya shiga cikin su don saboda abin da yake gani na shaƙatawa a ciki. Kaga daga lokacin sufaye sufanci lalace. Wannan magana ta Ibn al-Jawzi yau sama da shekara 700 kenan, 800 a duniya da yinta, tana nan cikin Talbis Iblis. Da haka sufayen da ba su san wani abu da ya wuce tsoron Allah da riƙe Qur'ani da hadisi. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa kuskuren sa a sunan ne kawai, amma aqidar su ma mai kyau ne. Yace sunan dai tunda babu shi cikin addini bai kamata a kawo ba. Yace kamata ya da a ce masu gurin duniya, amma kar a ce sufanci tunda babu shi cikin addini. Yace amma suna nan kan Qur'ani da hadisi, irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri, irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani. Yace dukkan su mutanen kirki ne. Dan ga Junaid yake cewa tariqatuna hadhihi madbutatun bil kitabi was sunnah. Yace wannan tafarkin namu an dabaibaye shi da Qur'ani da hadisi. Yace dukkan wanda bai koyi Qur'ani ba, bai nemi ilimin hadisi ba, bai karanta fiqh ba, ya ce baya cikin mu. Yace yau ku sufaye babban abin da suke watsarwa shine Qur'ani, shine hadisi. Da wuya ka samu wani sufi wanda ya sufantu ko kuma ya san Qur'ani ya san hadisi, zai wahala. Ko dai ka samu wanda an zuga shi an ce malamin hadisi ne ko bai iya hadisin ba. Akwai sufaye da dama a ƙasar nan aka zuga su aka ce malaman hadisi, sai ka fara karatu da su tattauna addini sai ga jahilai ne. Ko wanda gaba ɗaya ma bai san Qur'ani ba, wanda wannan su suka fi yawa yau musamman a sufayen Kano, wanda bai da alaka da Qur'ani, gaba ɗaya bai da alaka da Qur'ani shi da mutanen gidansa, amma ka rasa yadda aka yi zama wali. Akwai wani ma wallahi a Maiduguri carbi yake sayarwa a bakin masallacin Juma'a, carbi yake sayarwa kawai haka wata rana sai rikide sai ya zama wali, shikenan yau ya zama wali. Carbi fa wallahi duk wanda ya san tarihinsa bai san tarihinsa da karatu ba, an san dai malam wani mai sayar da carbi a bakin masallacin Juma'a, har kawai sai rikide ya zama wali da ƙarfin tsiya, kuma shikenan aka bi shi a haka. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wannan ke cewa hadisin Huzaifa bin Al-Yaman da makaranta an nuna annabi na dadewa in ya dago daga ruku'i, wannan na nuna mutum ya ƙara ɗora hannu kenan. A hadisin bai ce ka ƙara ɗora hannunka ba, cikin hadisin dai ba ga haka ba. Ita mas'alar idan mutum ya dago daga ruku'i kafin ya tafi sujada, shin zai sake ɗora hannu ko bai sake ɗorawa ba? Mas'ala ce wadda take malamai sun yi saɓani. Akwai waɗanda suke ganin ba za ka ɗora ba, irin su Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara, har ya kawo sashi ya kai cewa duk wanda ya ɗora ya yi bid'a. Akwai waɗanda suke ganin za a ɗora su Sheikh bin Baz, kuma mun sha fatawa kan wannan.
Ciki duk wanda kake ganin cewa dalilin sa ya fi gamsu da kai sai ka bi mas'ala ce ijtihadiyya tunda ba nasi a kanta. Wa nazana min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum. Abinda ake nufi a cikin kowace al'umma za a tayar da mai shaida ranar tashin kiyama. To mai shaidan nan shine annabin kowace al'umma, shi zai shaida ga al'umma su kenan. Tunda Allah ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. To wannan tana da dangantaka da wannan. Yawma nadawu kullu unasin bi imami wa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Ita ma tana dangantaka da wannan. Wa nazana min kulli ummatin shahidan. Kowace al'umma za ta tayar da mai shaidar ta tambaye shi ka isar musu da manzanci, ya ce eh. A tambaye su ya isar muku ko bai isar muku ba, mummune su tabbatar, kafirai sai inkari. Karshe dai fa alimu annal haqqa fa qulna hatu burhanakum, za a ce da kafirai dan kun yi tasu ku kawo hujjar ku. Fa alimu annal haqqa lillah, lokacin za su gane lalle gaskiya tabbaci a wurin Allah take. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, irin abin da suka kirkira da na kafirci da shirka suka jingina ma Allah kuma zai baje musu, zai bace ya bar su a wannan rana. Hukuncin wanda ya je ya nemi yarinya da aure amma tuni wani ya riga shi wajen neman aurenta, kuma har an yi masa alkawari an ce ma an ba shi ita, to shi da ya je shiga daga baya halatta bai halatta ba. Duk lokacin da mutum ya nemi aure har aka amince da shi aka ce an ba shi ko an yi bai ko haramun ne wani ya shiga. Manzon Allah ce la yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi. Amma idan mutum ya yi magana an ce to ka daina nemi soyayya wajen ta, kaga iyaye ba su ce sun baka, ita ma yarinya bata kafe ta ce sai kai ba. To a wannan lokacin wani yana mata magana, kai ma ya halatta kai mata magana. Idan ka fi shi baki ka janye hankalinta ta ce kai take so, shikenan daga baya dai za a yi hukunci. Tunda idan mutane biyu uku suka fara zuwa suka dan ɗauki lokaci sati ɗaya ko sati biyu, sai iyaye su kira wata wacce ka fi so. Su dama za su binciki tarihin kowa su ga waye fi dacewa da ita. Duk da haka sai su tambaye ta dan kar su yi mata tutsi. To amma dai mu a shawarar mu da muna ganin da zaki zaɓuwa ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, amma ba ta sa miki ba, amma dai ki zaɓuwa ne saboda kaza, saboda kaza, su kawo dalilai da za su gamsar da ita, amma ki je ki shawara ki gani, kuma babu laifi ma ki istikhara. Idan ta zo da ita da iyaye suka amince wane, to sai a kirawo sauran a ce to wance kuma dai wane ta zaɓa, ke kuma ki faɗa sauran samarin ki daga yau sai na zuwa wane ne zai ci gaba da su. A wannan lokacin sauran sai su janye su hakura. Na ba a karɓan kayan mutane a tara a gida. Sansan wannan duk haramun ne, iyaye suna yin abin da yake haifar da gaba tsakanin jama'a. Akwai wanda za su karɓi kaya a wani garin ma har sadaki ake karɓa, a karɓi sadakin wani, a karɓi sadakin wani, a karɓi sadakin wani. Ranar ɗaura aure wani abu ya masa da shi. Kaga sai mutum ya yi kayan goro da alawa a ce ba shi aka ba, kaga an ci mutuncinsa. Gara cikin duhun dare ku mika masa kayan sa, ya ba ma zai zo wajen ɗaura aure, an kunyatar da mutum ke. Ba asali bai halatta mutum ya je zance wurin yarinya ba sai iyayenta sun masa izini. A shari'ance kenan. Al'ada ne muke kawai da mutum ya ga yarinya kan titi tambaye tambaye gidanku ta bashi adireshi ya je ya zo wurin wance. A ka'ida idan mutum ya san gidansu kuma ya san iyayenta to sai wa iyayenta magana. Yana so ya nemi auren wance. Neman aure ne. Idan sun yi muwafaka to in ba su yi muwafaka bai janye kuma daga baya. Menene? Abu na ƙarshe wannan yake cewa ko mutum ne yake karantar da ɗalibai karatun Alkur'ani. Daga ba sai matsaloli suka yi masa waya ce gaskiya shi ba zai iya yi ba. Saboda yana da waɗansu matsalolinsa na rayuwa waɗanda ba za su ba shi daman ya karantar ɗin ba. To wai hakan da ya yi akwai wani laifi ne a shari'ance? Wallahi iyakacin sani na baya da wani laifi a shari'ance. Duk wanda yake da karantarwa ta yau da gobe, kwana 4 ko 5 ko kwana 7 a mako ɗin gaba ɗaya, daga baya waɗansu matsaloli suka addabe shi ya kasa ya bari, ba wani laifi da yi. A yana da matsala ta rayuwa irin tashi. Shi yasa kullum ra'ayina shine in muka buɗe makarantar Islamiyya to kar mu nemo malami na fi sabilillahi. Ka san malami na fi sabilillahi wanda baya da albashi, karantarwar fi sabilillahi yake. Kaga idan ya zo yau gobe ki zuwa ba kai saka masa magana wa fi sabilillahi. Ko an ce a zo ƙarfe 4 bai zo ba, sai yara sun gama dukan juna sun yi wasanni sun yi kutufo can 5:30 la'asar ta yi la'asari ya likis sannan ya zo. Ai ba wata doka da ta isa ce dan mai kai latti malam ba fi sabilillahi ba ne ba. Me yasa kuma za a matsa masa? In ya ki zuwa gaba ɗaya wayewa laifi a ciki, fi sabilillahi ne bai ba. Da haka ko malami ya ce ai ne dai yanzu Zan karantar fi sabilillahi, wallahi ni ina da makaranta ba zan yadda ba da malamin fi sabilillahi. Zan ce ka ga yarjejeniya za mu yi, ga irin abin da nake jin zan taimaka maka. Ka'idan yadda ake ko ɗaukan kowa aiki haka zan ɗauke ka. Ko dai in baka cikakken salary ko in ɗauke ka part time. Rabin lokaci, na san awannin da za ka yi mun a mako kuma ka san me kake da shi a wata da zan baka. Kuɗinka suna nan gurin idan ka zo, idan ka yi fashi wanda na gane akwai ganganci a ciki zan yanke maka albashi. Haka za mu yi mu'amalar ni da kai. Amma ba zan taɓa yarda waya ce wai ga wani malami da fi sabilillahi ba. Iyaye suna yaudaran kawunan su. Da malamin fi sabilillahi dole a yi karatun fi sabilillahi. Kuma a lokacin nan baka neman qualification, dole ka nemi wanda mai gadi ne, gadin yaran zai dan kasi faɗa, amma ba dan yana da karatu ko yana da dabarun koyarwa na zamani ba. Amma in kana son yaran ka su samu ingantaccen ilimin Qur'ani, ingantaccen ilimin hadisi da larabci da nacin malami da tarbiyya, to kamata ya dama ka nemo malami da yake kwararre, kila ma har yana da experience na aiki na wajen shekara 7 yana yi. Ka samu labarin yana da ko diploma ko yana da BA Arabic ko Islamic Studies, kuma ya karanta yana da dabarun koyarwa na zamani, sai ka zo ka ware masa. In za ka yi ɗaukan shi full time ka ɗauke shi, in ba za ka yi ɗaukan shi full time ba ka ɗauke shi part time, ka ware masa albashi ya zo ya karantar. Kuma a nan gurin ina koya ma, ina bai ma iyaye shawara, a maimakon ka ɗauko malami ya zo ya karantar da yara a cikin gida, na taɓa faɗin wannan a wani lokaci, gara ka haɗa kai da kai da makwabcinka da waye da wane ne, ku ɗauki malami a haɗa yaran ku, yaran wannan su zo, yaran wannan su zo, su haɗu a wuri guda. Wannan shi zai ba malami yanci, jin cewa malami ne ko ma'aikaci ne. Amma idan a gida zai zo ya karantar da yara, abin da ke faruwa fa shine malami zai zo yana jiran yara ba su fito ba, iyayensu ma sa ba su turo su ba, yana zaune dan ustazu ya kafa kekensa yana jira yara su fito ai karatu. Kaga nan gurin an ci mutuncin ilimi, ku kimanta Qur'ani mu ma kansa. Qur'ani dai ya tsaya jira ku a maimakon ku jira shi. To amma babu yanda za a yi, matsalar rayuwa ta tilasta shi je gidan Alhaji wani dan a yi masa wannan. Amma ba haka ba, in yana da matsalar rayuwa kamata yana da yanci. Amma haka zai je da ya dan keke shi ya kafe gefe guda na jiran su, a turo wannan ya fito, a turo wannan ya fito, ya zo ana karatu suna wasa, kana wa yara alhakum takasu suna jifan juna da wainar kwai ko da inabi. Wallahi haka ne gidan attajirai, san ba sa ganin ka da kima, ko baka saka hore yaron ba. Idan yaro yayi laifi baka saka dake shi ba, dan kaɗan zaka rare shi, idan ya tsalla ihu sai uwarsa ta fito, kai ko dan kwali babu, aka maka lawa me yayi? Kaga ina za a yi karatun kirki a nan gurin? Ba yadda za a yi karatu. Kai ma baka nemi gata wa yaranka ba, wallahi abin nan da kai baka yi hanyar da yaranka za su yi karatu ba. Amma in dai za su fito waje su ji cewa makaranta suka gidaje huɗu ko biyar, sai ku zo ku ware dan wani wuri, ko daga jikin plot din wani ne a rubuta temporary wuri, a yi rumfar kwano, a sanya blackboard, a ajiye komai, yara za su zo. Kai malami ga lokacin da zaka zo ga albashinka. Malami ya kora yara, ƙarfe 4:15 ne za mu shiga aji. Duk yaron da ya zo bayan 4:15 zai koma gidansu, ko kuma ya kawo hannunsa a dan tada masa bulala yadda ba za ta tara masa jini ba, amma ya ci zafinta dan tada masa bulala. Dole sai da wannan tarbiyyar ba. Shi duka ba kullum ake yin sa ba, amma kuma haka ba a cewa ba a yin sa gaba ɗaya. Cewa ba a duka gaba ɗaya, kowa ya san wannan rusa tarbiyya yake. Dole wani lokaci sai an zane mutum. In za a zane mutum dai a nisanci fuska, kuma a nisanci duka da abin da zai karya mutum ko ya masa targaɗe ko ya tara masa jini ko ya ji masa ciwo. Amma da dole a hora mutum. Kuma yaron ka zo ya tafi sauran yara alkhairi ne, a ci zalun shi ma ya ci zalun wani, ba yadda za a yi, dole a yi haka. Wannan